Nan zuciyar Bilki ta yi duhu, wato dai da wahala Bahaushe ya faɗa abu a sama akasi, domin su suka ƙirƙiri inda kwaɗayi da wulaƙanci. Yau gata a cikin shi, duk da ko kaɗan ba ta yi nadamar hakan ba, kuma ta yi alƙawarin ba za ta yi ba har abada. Tana kuka, bawan Allah nan bai barta ba, bayan kuma ya gama ya wawwanka mata mari don ta yi mugun ba shi haushi. Lallai za su gabza nan gaba, duk da ba zai iya rabuwa da ita a yanzu ba, amma za ta yi baƙin ciki a cikin rayuwarta. Ya sanya kai ya yi gaba ya barta nan babu kallon arziki, balle kuma ta samu natsiya. Wannan kenan. Yana tsaye a bakin motar har ta fito, fuskar shi babu walwala kamar wanda aka aiko masa da mutuwa, domin ya mai da fuskar ta tumbur tamkar fuskar shanu, kuma ya shafa mata toka. Fuskar a sake ta ƙaraso ita kuma ta ce, "Oga, kana ta jira na ko? Wallahi na ce ya rubuta min irin abincin da zan dinga ci don haifi lafiyayyen baby boy." Duk da
Yi min shiru, sha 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 da ke da kika zo kika sa ni a gaba kina yi min wani surutai, haka muka yi da ke ko mun yi da ke za ki haihu? In ƴaƴa ne cewa aka yi bani da ƴaƴa, to ki sani ƴaƴana sun fi 16, kuma ko da zan yi aure kuma in haihu, babu abin da zai sa in haihu da ke, dan ban san asalin ki ba. Wallahi ko da aure na na gaskiya ne, ba zan aure ki ba, domin auren da ne da ke na gaya miki dalili ne, sannan ki ce za ki haihu, ina baki isa ba.
Nan Bilki ta saki baki tana kallon sa, hawaye na bin kuncinta. Wato dai shi nufinsa bai ma ɗauke ta a matsayin matan auren shi ba, sai dai kawai dan yayi sharholiyarsa. To da yardar Allah sai ta haifi wannan cikin, za ta jure komai dan kawai su ci gado.
Hungo.
Ya miƙa mata katin da likitan da ya bashi na irin magungunan da za a siyo mata. Ya ce,
Gashi nan, ki je ki san yadda zaki ki siya, dan babu ruwana.
Yana gama wannan magana ya buɗe mata ya shiga. Ita ma cikin sanyin jiki ta kama murfin motar da nufin ta buɗe motar, amma ya daka mata wata mahaukaciyar tsawa da cewa,
Ke, ina zaki da ke ƙoƙarin shigowa, ko kuma kasuwa zaki bi ni?
A'a, ai ni na zaci gidan zaka mai da ni. Ka san ban da kuɗin mota, kuma gate ɗin gidan yana kulle, baka bani mukulli ba. Na yi mata wani irin kallo da cewa,
Ba za ki bi ni ba ko da gidan zani, kuma ki je ki jira, zan zo in buɗe miki, amma ba zan baki mukulli ba dan na yi ajiya a ciki.
Yana gama wannan maganar ya juya motarsa ya bar ta anan cikin baƙin ciki da takaici, dan yau ce ranar farko da ta taɓa jin ƙaunar Anas. Ƙauna ta gaskiya, ba irin ta baya ba da take son shi domin kuɗin shi, dan duk namijin da zai so ki haihu da shi tabbas ba ƙaramin masoyinki ba ne ba. Dan haka dole ta yi haƙuri ta zauna a wannan hali, ta dinga rainon cikin har ta haihu dan ta samu kasanta. Haka ta ɗauki hanya, ga baƙar yunwa ga rana, tamkar ba lokacin damuna ba. Da haka ta isa gidan tun daga Aminu Kano har Tarauni, kuma ta je ta dinga zama tana jiran gawan shanu har bayan isha, kai har barci ya soma ɗaukar ta, amma babu shi, babu alamun shi. Ganin bashi da niyyar dawowa ne ya sa ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta kwanta, don wani irin jiri take ji don azabar yunwa. Don ma Allah ya so ta ɗin farko a buɗe yake, wanda mai gadi ne ya buɗe shi, kuma dama ba ta rufe shi ko da ita ce, sai dai a rufe na ciki. Don haka ta samu waje ta zauna, ga azabar sauro, kasancewar fulawar da suke wajen sun isa dole sauro ya addaba mutane. Ita fa wannan abu ya ishe ta. Menene nufin Zainab da za ta zo ta zauna mata har ta samu ɗaki kamar matar gida? Kuma wani ƙarfin baƙin ciki, takan yi duk irin abin da matar da ta isa a cikin gidanta take yi. To yau ma tun da suka tashi Zainab take ta hada-hadar aiki, wanda Zainab ɗin ta saba a lokacin da Abdul zai yi baki. Abin nan fa ya ishe ta, domin tun da ta dawo gidan nan Abdul ya jingine ta, ya mai da ita tamkar ba matar auren shi ba. Komai yake so Zainab, in kuwa tana sallah ko tana bayi, sai dai fa ya haƙura sai lokacin da ta fito. Abin ya dame ta ainun, don haka ta fito bakin falanta ta tsaya ta kusa minti 3, sannan ta ce,
Wai ke Zainab, in tambaye ki, me nufin ki? Dan kin bikin kare ne min gida, kin kuma kare ne min miji. Ko yanzu kun koma zaman dadiro ne ban sani ba, domin na kasa gane manufar ku. To wallahi kin yi kaɗan, domin ke ba matar gida ba, ba za ki zo ki sanar ne min gida ba. Kuna min fasikanci. Da haka yau babu abin da zai hana ki bar min gida, dan ai na san ba gidan ubanki ba ne ba, ba kuma gidan mijinki ba ne ba.
Nan Zainab ta kalli Saude kamar za ta yi magana, amma sai ta haɗiye dan bai dace a ji su suna sa in sa da Saude ba, shi yasa ta yi mata shiru.
Zainab, duk wulakancin da yake mini, wallahi ban ga laifinki ba. Laifin mijina ne, dan na aminta da shi ya ince ni, Ya nuna mini kin fi ni komai a wajen shi. Dole ki ce za ki taka ni mana, duk da ba zan taɓa ɗaukar haka a wajen kowace mace ba, balantana ma ke.
Daga ka Zainab ta girgiza kai ta ce, wallahi anti, na yi zaton in har kana ƙaunar mutum ba za ka daina ƙaunarsa ba, domin ƙauna akwai bambanci da su. Shi so yakan ƙare, amma kuma kowa ya san ƙauna ba ta ƙarewa. Me yasa lokaci guda na zama abokiyar gabarki ba tare da hujja ko kuma dalili ba, alhalin ban da laifi har ga Allah?
Zainab dakata, ina so ki sani, ni Saude na riga ki zuwa cikin duniya, kuma na fi ki ilimi, na kuma fi ki wayewa da gogewar zaman duniya. Da haka dan ban baki shekaru ba, in baki shekaru 5, kin ga ashe na yi miki nisa. Zainab, ba irin ma ake wa hikima da wayo irin taki ba, ta hanyar faɗan kalamai masu daɗi. Duk daƙiƙancin mace ba za ki zo mata da abin da kika zo min da shi ba na yarda, domin kin zo da cuta, kina neman sangartar min da mijina ya faɗa harkar banza. Insha Allahu ba za ki nasara akan shi ba. Magana ta ƙarshe kuma, abokiyar gabar da yake cewa kin zama a wajena, wallahi ko da cikin mu ɗaya, in har za ki dinga yi wa mijina shishigi, zan ɗauke ki babbar abokiyar gaba, balle kuma ke da ganin ki kawai na yi ta dalilin mahaifinki. Kin ga ashe dan yanzu mun rabu ba damuwa ba ne ba, ni murna ma zan yi dan mun rabu, dan na rabu da ƙaya, ko an ce ma na rabu da ƙwallon mangwaro dan na huta da ƙuda. Munafuka.
Ita dai Zainab kai kawai ta gyaɗa ta nufi kicin, ita ma da sauri ta bi ta tare da shan gabanta ta ce,
wallahi ki dakata, babu abin da zaki shiga a kicin ɗin nan, dan na daina yarda da kuncin da ke sanyawa zuciyata.
Nan ma Zainab bata kula ta ba, ta fita domin ta san Saude rigima take nema kawai, ita kuwa ba ta san haka. Balle kuma Saude wacce ta yi musu ranar da 'yar uwarta ta jini ta kasai mata, shi yasa ita kam ko da dukan ta Saude za ta yi babu abin da za ta yi sai kuka, balantana ma ta kula ta. A tsakiyar gidan suka haɗu da Abdul wanda yake tahowa a hankali kuma ba tare da sanda ba. Ba ta yi wata wata ba ya riƙe ta, ita kuwa ta yi saurin ja da baya tana mai cewa, haba Abdul, na faɗa maka bana son irin haka, ka daina. Abdul kuwa kwaikwayar maganar ta yayi ya ce, to bebi na haram ne aikata haka, lada fa zan samu. Inna lillah. Sauda duk tana kallon yadda mijinta yake irin waɗannan abubuwan wanda a baya ta ɗauka a matsayin ƙanwa yake mata haka, shi ma dai kuma bai zaton ta gan shi ba. Nan ta sake mutsake idanuwanta don tabbatarwa da kanta gaskiyar lamari, domin gani take Abdul ya kuma riƙe hannun Zainab ya nemi ta waɗansu irin abubuwa don idanuwanta dab yake da kwaranyo da ruwan hawaye. Me zai faru? Tukunyar da take hannunta ta saki ba tare da ta ma san ta subuce mata ba. Nan da nan kuma idan ta so zub da ruwan hawaye don yadda Abdul yake yi wa wata matar ba ita ba, shi kuwa Abdul ko a jikin shi wai an mintsini kakkausa. Nan Zainab ta saki kuka dan bakin cikin ganin halin da Sauda ta shiga. Bata ankara ba, ta ji Sauda ta zo inda suke da ƙarfi ta fusgi Zainab cikin kuka ta durƙusa a gabanta ta ce,
Zainab, ina haɗa ki da girman Allah wanda ya aiko da annabin shi da gaskiya, ki min afuwa, ki bar min mijina, wallahi zuciyata za ta iya bugawa matuƙar za ki ci gaba da zama tare da ɗan uwana kuma mijina. Zainab, ki faɗa min duk abin da yake so a wajena, in ma za ki bautar da ni ne zan amince, matuƙar za ki bar min mijina, domin ni ce kawai na fi dacewa da shi ba ke ba. Da haka ki min gata, wallahi in zuciyata ta buga na mutu tabbas Allah zai kama ki da laifi, kin yi kisa. Zainab, ba burgewa ba ce baki amince da namijin da ba halak ɗinki ba ne ba, ya dinga sarrafa ki yadda yake so. Kin san Allah yana kallon ki, amma ko baki damu ba. Zainab, mijinki ne kawai zai yi miki haka, ki burge ba wani ƙato ba, ƙaton ma ƙaton banza.
Sai Sauda ta sake fashewa da kuka tare da ɗora kanta akan gwiwoyin Zainab, yayin da Zainab ta ji wani irin tausayin Sauda ya cika mata zuciya, alamar ko a ina aka dubi Sauda da Abdul a baya an san masoya ne na asali, amma lokaci ɗaya ya juya alaƙarsa ga wata, dole ta ji ciwo a cikin zuciyarta, don duk macen da aka yi mata haka dole ta ji tuƙuƙi da raɗaɗi a cikin zuciyarta. Ita ma durƙusawa ta yi a gaban Sauda ta ɗago ta tare da share hawayenta da suka zubo daga idanta, duk da tana gogewa sabbi kuma na ƙara malalowa a saman kuncin nata.
Anti, ki min afuwa, wallahi ba laifina ba ne ba, laifin mahaifinki ne, kuma dama mun yi alkawari tsakanina da Abdul daga sanda kika dawo zaman mu ya ƙare, kuma gashi rana ba ta ƙarya, duk da ban san abin da zan gaya wa mahaifina ba, in ya ga na karya dokar shi zai mun kallon yarinya mara biyayya. Anti, na yarda da cewa Komai muƙaddari ne, kuma ina so imani na ya cika domin na so wa ɗan uwana abin da na so wa kaina. Anti, ina matuƙar so in ga musulmi ɗan uwana ya samu ci gaba. Bana daga cikin mutane masu tsananin son kansu. Abdul, ina so mu haƙura da aurenmu domin anti ta fi dacewa da kai fiye da ni.
Wata irin wance kalarwa ta yi wa Zainab tare da saurin kamawa Abdul hannu ta ce,
Kai, kana nufin ni da Zainab mallakin ka ne? No, ba zai yiwu ba. Na san Zainab ta faɗa haka ne don ta samun hawan jini. Don Allah ka gaya min gaskiya Abdul, ka gaya min gaskiya. Rayuwata ta dogara da zama da kai. In har babu kai wallahi zan fi ƙaunar mutuwa, domin da na ga faɗuwata a wannan faɗan. Na rantse da Allah, na kwamace na ga mutuwata, domin duniya za ta yi min duhu tun da hasken da yake haskaka idona ya tafi, ko kuma ka kuma riga ka juya bayanka a gare ni. Wallahi na so a ce kana iya ganin zuciyata, da daga kai har Zainab ɗin za ku san yadda nake ji. Dama duk wata mace da take burin kamun kanta a matsayin abokiyar rayuwar mijina, wallahi za ta yi saurin haƙura don san shi ya riga ya lalata min zuciya. Amma ina jiran ka faɗi da sauri ko numfashina ya daidaita.
Daga haka Abdul ya juya baya domin yana kokwantan abin da Sauda ta faɗa, domin in tana ƙaunarsa me yasa za ta tsallake shi yana cikin halin rayuwa ko mutuwa ta tafi umara. Ai da so ne na gaskiya da ta tsaya ta yi duk wani bakin ƙoƙarinta don ganin ya samu lafiya. Sai yanzu ta ga bai mutu ba, shi yasa take irin waɗannan maganganun don ya kuma yarda da ita.
Abdul, kai nake saurara. Ƙarya Zainab take faɗa ko? Ai na san kai nawa ne ni kaɗai ba tare da wata ko ba haka ba Abdul.
Saude, dan Allah ki min shiru, surutun ki ya ishe ni, kuma na gaya miki ba za ki kuma yaudara ta ba. Duk waɗannan maganganun da ke yi, kin san borin kunya ne. In har kina so na, kina gani na a cikin halin mutuwa ko kuma rayuwa za ki tsallake ni ki bar ni? Dan haka mahaifinki ya ga dacewa ya sama min wacce za ta kula da ni, ta kuma yi min komai, saboda na shiga na yanda mahaifiyata ba za ta yi min tsarki ko kuma wanka ba ko wani abu makamancin haka. Saude, ina son ki sani kuma ki riƙe Zainab matata ce kamar yadda ke ma kike matata.
Abdul, Abdul ka dakata!
Sauda ta faɗa lokacin da ta dafa ƙirjinta lokaci guda, numfashinta ya soma fita da gudu tamkar wacce za ta far duniya.
Anti, anti!
Zainab ta faɗa ka tare da yin wajenta da gudu. Amma ina kafin ta isa har ta faɗi ƙasawar was. Tare suka kira sunanta suna jijjiga ta, amma ina bata san suna yi ba.
Ta rasu? Wayo Allah na!
Zainab ta faɗa cikin wani irin yanayi tare da kallon Abdul. Da sauri ya ɗauke ta suka nufi mota suka saka ta aka nufi asibiti domin ceto rayuwarta. Wannan kenan. Bara kuma na waiwayi Kanon Dabo bingiwa yaro ko da me ka zo an fika.
Ke Bilki, Bilki ina kike? Kina ina? Tsintacciyar mage wacce ba ta mage.
Abin da Alhaji Mudi ya shigo yana kiranta cikin wulakanci da kiran raini. Da gudu ta fito ta durƙusa tana jero masa sanni da zuwa, ya daka mata harara sannan ya ce,
Ke wace irin daƙiƙiya ce, sha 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 sahura ma, ba cewa nake haɗa kayanki ki fita ki tsaya a wajen mai gadi ba? Zan tuwo da wanda zai kai ki gidan da zaki koma? Shine kika shigo kika shiga cikin AC ko? Banza kawai. Bayan na riga na gaya miki, in dai ka ce ba zan more ki ba, ni ma ba za ki more ni ba, domin duk wani abu naki na ce sai ya zama mallaki na. Dan abin ma da yake kirjinki, yaro ne zai tsotse wanda bana ma buƙatar haka, balantana ma a haife shi har na tsawon shekaru 2. Kuma duk muna ganin yadda mata suke shayar da yara, ai muna ganin duk yadda yara suke jawo ƙirjin mahaifansu. Shi yasa duk na tsani matana saboda sun sauya saboda haihuwa. Ni kuma na fi so in ga mace kamar ke, kullum na juya ke nake gani kuma kina tare da ni, kuma a duk sanda nake so zan yi abin da ya kamata. Sannan dan mugunta ki ce wai kin yi ciki zaki haihu, wallahi ba da ni ba. Da haka tashi ki je ki wuce, in kika haihu na ga baki sauya ba, to wa billahi allazi la ilaha illa huwa, yaron da kika haifa zan kai wajen rainon yara, dan ba zan yi da ki bashi nono da ni nake mulkin shi ba. Sannan ina so in gaya miki, dole ki yi wa sauran mata na biyayya, duk abin da suke so ki musu. In ko kin ki, babu ruwana, domin ke ce zaki da ku a wajensu ko wajen 'ya'yansu. Kin ji na gaya miki.
Ita dai Bulki banda kuka babu abin da take yi, domin abin da ta shuka ne ta soma girbewa. Sai dai ta yi alkawari a cikin ranta ba za ta taɓa yin nadamar rabuwa da iyayenta ba, domin baƙin cikin da za ta gani na talauci gara ta ci gaba da zamanta a cikin daula. Ta san dai duk sanda Alhaji ya mutu ba ta samu gado ba, ta samu miliyan 2 banda gidaje da rumfuna, shi yasa dole za ta jure har sai ta ga.
Ta haihu kuma insha Allahu sai ta haifi ‘'ya'ya biyu kamar yadda na ta haifi duka maza. Maran da Alhaji ya zuba mata ne ya sa ta dawo hayyacinta tare da saurin miƙewa.
Dan ubanki, ina miki magana kina ji na banda iskanci shashashar banza.
Ka yi haƙuri oga, ban ji ka bane ba shi yasa ban amsa ba. Sai ya sake mata kallon wulaƙanci da ƙasƙanci.
Ki tashi kuma daga yau kada ki kuma kira na da oga, sunana Alhaji, in ba za ki ce ba ki riƙe oganki.
Bata kuma kallon shi ba don za ta iya yin laifi in ta kalle shi saboda tsananin tsanar da ya yi mata. Wani dogon mutum ne mara tsafta ya zo ya ɗauke ta a wani lalataccen babur suka tafi. In ta rintsa to tabbas ɓarawo ma ya rintsa, domin yadda gari ya yi duhu amma babu alamun bacci a tare da ita kaf cikin rayuwarta. Bata taɓa kwanciya a cikin ɗaki wanda take ganin ko da kabari ne in baka dace ba iyakar shi kenan. Gida ne da bai fi rabi ba, kuma duk an yi shaguna a wajen gidan an ba da haya. Gidan ɗakuna guda huɗu ne, sai ɗan ƙaramin tsakar gida da kuma ƙaramin banɗaki ko kicin ba a yi ba, kuma ɗakuna duk ba za su ci saitin kayan gado ba, in kuma sun ci ba za a samu wajen da za a zauna ba. Ɗakin rufin azara ne wanda gaba ɗaya yana ta yana saman ɗakin, ba ka iya ganin azarar sosai. Ga kuma wasu irin gizo-gizo waɗanda ita ma bata taɓa ganin gizo-gizo mai girma irin waɗannan ba. Ga wasu irin ƙananan ƙwari waɗanda ita wasu ma bata taɓa ganin irinsa ba sai yau. Wayo Allah na, Allah kai mana afuwa.